أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na fiyayyen halitta da muke tare da babban bakon namu Hujjatul Islami wal Muslimin Sheikh Yusuf Judi. Muna tattaunawa ne akan maudu'in auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma hikimar da take a ciki, inda a zaman da ya gabata muna tattaunawa ne akan wato Nana Hafsa. Muna fatan kasancewar ku da mu kamar kullum insha Allah domin jin ci gaban wannan shiri naku na yau. Akarmukumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam Malam Shamsu.
Muna taya ku juyayin waɗannan ranaku na shahadan Imam Hussein alaihi salam.
To Allah ya girmama ladan mu gabaki ɗaya malam.
Ya Allah, muna kuma muku barka da zuwa a wannan mahalli naku mai albarka.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Gafarta malam, a zaman da ya gabata muna tattaunawa ne, ko kuma in ce kun yi ma masu kallon mu masu girma bayani akan Nana Hafsa. Ban san a yau ko su malam suna da ƙarashin wata magana akan shi wannan maudu'i ba.
Allah, abinda muka faɗa ya wadatar insha Allah, ba wannan ka.
Na'am. To insha Allah gafarta malam, kamar yadda kuka yi ma masu kallon mu alƙawari cewa za mu ɗauke su uwayen namu matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ɗaya bayan ɗaya mu tattauna akan su. Yau za mu tattauna ne akan Ummu Salama. Bismillah gafarta malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraja.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعنا على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. ينقوى السلام عليكم. A farko Malam Shamsu, da yake za mu fara sabuwar shekara ta addinin Musulunci, kuma wanda takan fara musamman a sakafa ɗin makarantar mu tare da juyayin tuna shahada ɗin Imam Hussein alaihi salam.
Na'am. Na'am.
So awwalan muna taya al'umman musulmi murna da kamawar sabuwar shekara ta addini, kamar yadda kuma muna taya su juyayin shahada ɗin 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman shahadar Imam Hussein alaihi salam, ɗaya daga cikin shugabannin samarin aljanna.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna muna baɗin baɗaɗa, ya kuma girmama ladarmu, ya karɓi juyayenmu da ibadunmu gabaki ɗaya, ya warware muna dukkan matsalolinmu alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi.
Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah.
Malam Shamsu, kamar yadda kuka ambata a gurguje, mukan ɗauki kowace ɗaya daga cikin iyayenmu masu albarka matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mu yi ishara da abubuwan da malamai suka faɗa a kanta wanda yake da alaƙa da bahasinmu na auren ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wanda insha Allahu yau za mu yi magana akan Nana Ummu Salama, cewa ya ta kasance ne, ta kasance ne kamar sauran waɗanda muka tattauna a kai ko yaya, tunda a zaman farko-farko da muka yi mun yi da'awar cewa ita ma tana daga sahun waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aura aure na girmamawa.
Bahsin. Na'am. Ummu Salama. Girmamawa. Na'am.
Za mu fara da abin da Ibn Kasir ya kawo, sai ya zama muna mabuɗi, daga nan sai ya zama mun ci gaba da kawo abubuwan da malamai suka faɗa a kanta.
Na'am, kamar kullum kenan gafarta malam, wato ruwayoyin malaman sunna ne kenan za ku.
Za a sosai sosai, tunda ai kaga a da'awa mun faɗa abubuwan da wani ba'ali na malamanmu suka faɗa a kan aure ɗin.
Na'am.
Illa kawai mun faɗa kanin labarai ne, muna da buƙatar mu duba menene malaman sunna suka rubuta, wanda iya abin da muka karanta zuwa yanzu iyayenmu da muka ɗauka muka yi magana, wannan dai da'awar da malaman suka yi ta tabbata, bal ma har da menene ƙari.
Ƙari.
Ibn Kasir yake cewa a taimaka a haska muna wa anna awwala man hajara minhum, za a taimaka a haska muna wannan matani din.
Za a haska mana wannan matanin kenan.
Wa anna awwala man hajara minhum 11 rajulan wa arba'u niswa, wa annahum intahaw ila al-bahri ma baina mashin wa rakibin fasta'jaru safinatan binisfi dinarin ila al-habasha, wa hum Uthman ibn Affan wa imra'atuhu Ruqayya bint Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa Abu Hudhaifa wa imra'atuhu Sahala bint Suhail, wa Zubair ibn Awam, wa Mus'ab ibn Umair, wa Abdurrahman ibn Auf, wa Abu Salama ibn Abdul Asad wa imra'atuhu Ummu Salama bintu Abi Umayya, wa Uthman ibn Maz'un, har zuwa ƙarshen ibarar da ya faɗa. Yana magana akan waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha. Yake cewa farkon waɗanda suka yi hijira zuwa tawaga ta farko da suka yi hijira zuwa Habasha mutane ne guda 11, mazaje ne 11 da mata guda 4. Yake cewa sun kama hanya ne har suka tike ga teku gulbi, teku wanda tsakaninsu akwai wanda yake akan abin hawa da kuma wanda yake tafiya a ƙasa. Daga nan suka ɗauki haya ɗin jirgi da nisfi dinar zuwa Habasha. Su wane ne waɗannan mutanen? Yake cewa akwai Uthman ibn Affan da matar shi Ruqayya, akwai Abu Huzaifa, akwai da matar shi Sahala, akwai Zubair ibn Awam, akwai Mus'ab ibn Umair, akwai Abdurrahman ibn Auf, yake akwai Abu Salama, baban Salama wanda yake Ibnu Abdul Asad ne, wa mar'atuhu tare da matar shi Ummu Salama bintu Abi Umayya. Wannan yana nuna Nana Ummu Salama tana ɗaya daga cikin waɗanda zaka ce farko-farkon shiga addinin Musulunci, wanda kuma tare da ita aka yi wannan hijira ɗin zuwa Habasha. Wannan kaga malamin farko, ko mu ce ibarar farko da muka karanta, tana bayyana mana cewa tana ɗaya daga cikin da mijinta waɗanda suka yi hijira zuwa Habasha. So wannan kaga yana ishara da nuni da cewa tana da miji kafin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kafin mijin nata yi shahada, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta. Wana ina ya zo? Ku taimaka mana, Albidaya wannan haya ne, taimaka a haska muna. Marubucin littafi ɗin Ibn Kathir ne, wafatinsa shekara ta 774, ta hakikin Dr. Ali Shairi ne, bugun Daru Ihya Turas Arabi ne, bugu na farko shekara ta 1408, wanda ya daidai da 1988 miladiya, jizi'i na 3, shafi na 400 a shafi na 84. Wannan kaga matani na farko wanda yake zai zama muna gaba ko kuma matashiya akan bahasi akan Nana Ummu Salama. Matani na biyu yake cewa
shi ma za a taimaka.
Za a taimaka a haska muna. Yake cewa wa Abu Hudhaifa ibn Utba wa zawjatuhu Sahala bintu Suhail ibn Amr, wa waladat lahu bil Habasha Muhammad ibn Abi Hudhaifa wa Zubair ibn Awam wa Mus'ab ibn Umair wa Abdurrahman ibn Auf wa Abu Salama ibn Abdul Asad wa imra'atuhu Ummu Salama bintu Abi Umayya ibn al-Mughira, wa waladat lahu biha Zainaba wa Usman ibn Maz'un, har zuwa abin da ya zama cewa ya faɗa a wannan matani ɗin. Wannan shi ma yana kawo mutanen da suka yi hijira zuwa Habasha. Ibn Ishaq kenan, sai yake lissafa sunayensu cewa akwai Abu Hudhaifa wanda ya tafi tare da matar shi Sahala bintu Suhail, kuma a Habasha ɗin dai ita matar tashi Sahala ta haifa mishi ɗa Muhammad Ibnu Abi Hudhaifa. Akwai Zubair ibn Awam, akwai Mus'ab ibn Umair, akwai Abdurrahman ibn Auf. Ya zo gurin mijin farko na Nana Ummu Salama, Abu Salama ibn Abdul Asad, ya ce shi ma ya hijira tare da matar shi Ummu Salama.
Ita ma a Habasha ta haifa mishi ya mai suna Zainab. Wannan kaga ya ƙara mana haske a bisa ibarar farko da muka karanta, wacce yake ishara da nuni da cewa Nana Ummu Salama a zamanta da ta yi Habasha, so ta haifi ɗiya Zainab. Akwai abubuwa da dama da malamai suka faɗa, musamman irin yadda suka samu kansu a Habasha ɗin, wanda sun ruwaici ruwayoyi da dama daga ita Nana Ummu Salama. Illa abin da ya sa ba mu kawo ba, ba su da alaƙa da maudu'in mu kai tsaye. So akwai ruwayoyi da aka ruwaita daga gare ta kan ya zaman su ya kasance a Habasha. Wannan shi ma mun nakalto abin da mai Albidaya wan Nihaya ne ya kawo, Ibn Kasir kenan, littafin da dai muka nuna ɗazu, juzu'i na 3 shafi na 85. Wannan kaga mun samu ƙari cewa a zaman da Nana Ummu Salama ta yi a Habasha ta haifi ɗiya mai suna Zainab. Malami na gaba, ko mu ce ibara ta gaba, yake ce muna ƙultu, ku taimaka ku haska muna, Abu Salama Abdullahi ibn Abdul Asad al-Qurashi al-Makhzumi wa ummuhu Barra bint Abdul Muttalib ammatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa kana radi'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, irtada'a min Thuwaiba maulati Abi Lahab, wa kana islamu Abi Salama wa Abi Ubaida wa Uthman ibn Affan wal Arqam ibn Abi Arqam qadiman fi yawmin wahid. وقد هاجر هو وزوجته أم سلمة إلى أرض الحبشة، ثم عاد إلى مكة، وقد ولد لهما بالحبشة أولاد. ثم هاجر من مكة إلى المدينة، وتبعته أم سلمة إلى المدينة كما تقدم، وشهد بدرا وأحدا، ومات من آثار جرح جرحه بأحد رضي الله عنه وأرضاه. له حديث واحد في الاسترجاع عند المصيبة، سيأتي في سياق تزويج رسول الله صلى الله عليه وسلم بأم سلمة قريبا. Ibn Kasir a wannan ibara ɗin yake ƙoƙarin ƙara muna haske a kai bayan ya zo maganar shekarar da shi Abu Salaman ya yi wafati, yake cewa Abu Salama sunan shi Abdullah Ibnu Abdul Asad. Wannan kaga yanzu ya a daidai da ibarorin da muka karanta a nan ya fito muna da sunan shi Abdullah. Yake cewa al-Qurashi ba Qurashi ne, al-Makhzumi kuma ba Makhzumi ne. Wa ummuhu, mahaifiyar shi akan kira ta da Barra ne. Ita kuma mahaifiyar tashi Barra diyar Abdulmuttalibi ce. Saboda haka zai zama ita, ban san bafanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in Hausa ta yi, mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce kawai a dunkule. Mahaifiyar shi Abdullahi ɗin, to za ka iya cewa mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ce. Wa kana radi'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Kasir ya ƙara da cewa abokin shan nonon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, wanda Suwaiba ta shayar da su, wacce take kuyanga ce ta Abi Lahab. Daga nan ya ƙara bayanin wane ne shi Abu Salama ɗin nan. Yake cewa musuluncin Abu Salama da Abi Ubaida da Uthman ibn Affan da Arqam ibn Abi Arqam suna ɗaya daga cikin waɗanda tun da jimawa suka yi imani. Fi yaumin wahidin, kuma a rana ɗaya waɗannan mutanen ya zama cewa sun shiga addinin musulunci. Wa qad hajara Abu Salama Abdullah, ya hijira, huwa wa zawjatuhu, da shi da matar shi Ummu Salama, ila ardil Habasha, zuwa garin Habasha. Sun ma'ada ila Makka, sannan ya dawo garin Makka. Wa qad wulida lahuma bil Habasha aulad, kuma an haifa musu da yara a Habasha. Yace thumma hajara min Makka ila Madina, sannan ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina.
Wa tabi'atuhu Ummu Salama ila al-Madina kama taqaddama. Nana Ummu Salama ta bi shi zuwa garin Madina. A nan gaba za mu bayyana me ya auku. Ba tare suka yi hijira din ba. Su wannan yasa a can zuwa Habasha yake cewa sun yi hijira tare, ya yi hijira da shi da matar shi Nana Ummu Salama. Amma a nan yake cewa ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, wa tabi'atuhu Ummu Salama, daga baya Nana Ummu Salama ta bi shi zuwa Madina. Wa shahida Badran, ya halarci yaƙin Badar, wa Uhudan, kuma ya halarci yaƙin Uhudu. Wa mata min athari jurhin, ya yi wafati ne sakamakon rauni da aka ji mishi a yaƙin Uhudu. Lahu hadithun wahid, yana da hadisi ɗaya fil istirja'i, istirja'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda musiba, a lokacin da musiba ta shiga, in mutum ya samu kanshi a cikin musiba. Yake cewa bayanin wannan hadisin zai zo a lokacin da zai yi bayanin lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi aure na Ummu Salama, tunda ruwaya din tana da alaka da aure din. So wannan yasa ya ga akwai buƙatar in ya zo maganar auren ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Nana Ummu Salama, sai ya zama cewa ya ambaci ruwaya din. Wannan wani ƙarin haske da ya zama cewa Ibn Kasir ya yi muna, a taimaka aska muna Albidaya wan Nihaya ne, wannan dai littafin da muka faɗa ɗazu, juz'i na 4, shafi na 103. Wannan kaga zuwa nan al'amura sukan ƙara bayyana da buɗewa. Ibara ta gaba da ba mu yi nuni ya zuwa gare ta, wannan malamin ya zo bayanin baffofa mata na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A nan gurin kaga tunda shi Abu Salama ɗan baffanyar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne, wani a bisa ɗabi'a zai zama in an zo maganar baffofin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mata, ko mu ce ammomin shi mata, in larabtar da in hausar da larabcin yayi, so zai zama cewa an ambaci Ummu Salama kuma an ambaci Abu Salama a gurin. Yake cewa wa kanat Barra bintu Abdul Muttalib, a taimaka a haska muna, inda Abdul Asad ibn Hilal al-Makhzumi, fawaladat lahu Aba Salama ibn Abdul Asad الذي كانت أم سلمة عنده قبل أن تكون عند النبي صلى الله عليه وسلم. Yake cewa ɗaya daga cikin mata da suke baffofin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ne akwai Barra diyar Abdulmuttalib, ita kuma ta auri Abdul Asad ne ibn Hilal al-Makhzumi, ita ta haifi Aba Salama, wato ita ta haifi Abdullah ibn Abdul Asad. Saboda ya ƙara bayyanar da shi yake cewa wacce na Ummu Salama ta kasance a gurin shi kafin ta auri ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Wannan malami ɗin za a taimaka a haska muna littafin shi, Al-Ma'arifu ne, marubucin littafin Ibn Qutayba ne Addinawari, wafatinsa a shekara ta 276, ta haƙiƙin Tharwa ne Okasha, a bugun Hai'a Almisiriya ce al'amma, bugun Alƙahira, bugu na biyu, shekara ta 1992 miladiya kenan. Littafin yana da juz'i ɗaya, shafi na 128. Wannan malamin kaga ya ƙara akkada muna, ko kuma mu ce ibara ta akkada ibarar Ibn Kasir. Ba muna cewa wai akkadawa da ma'anar jerinmu, tunda Ibn Qutayba ya riga Ibn Kasir nesa babu kusa, shekara kusan 500 a tsakanin su. So da za mu bi silsilar tsarin shekaru, to ya kamata mu fara da ta Ibn Qutayba ce, sannan mu kawo maganar Ibn Kasir. Da nake cewa ya akkada a tsarin mu na nan da ya zama mun fara da ta Ibn Kasir, sannan ya zama cewa mun kawo ta Ibn Qutayba. Ibn Qutayba ya ci gaba da ce muna, a taimaka a haska muna wannan ibara din: Wa tazawwaja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam Ummu Salama binta Abi Umayya, wa kanat qablahu inda Abi Salama ibn Abdul Asad.
Wa kanat laha minhu Zainab bintu Abi Salama wa Umar ibn Abi Salama ربيب النبي صلى الله عليه وسلم، وكان عمر مع علي يوم الجمل ووالله البحرين، وأم سلمة بنت عمي أبي جهل، وأخوها عبد الله ابن أبي أمية كان من أشد قريش عداوة للنبي صلى الله عليه وسلم، ثم أسلم واستشهد يوم الطائف. Wanda wannan ibara tana ƙara muna wasu abubuwa da ba su bayyana ba a ibarorin da muka karanta a baya ba, an yi ishara da nuni ya zuwa ga wasu kawai. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure na Ummu Salama bintu Abi Umayya. Kafin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure ta, ta kasance ne a gurin Abi Salama ibn Abdul Asad. Kuma ta haifa mishi da Zainab da Umar. Umar kuma ma'aiki sallallahu wanda yake rainon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ne. Ya ƙara da bayanin cewa Umar ɗin yana daga cikin mabiya Ali alaihi salam, wanda ya kasance tare da Imam Ali alaihi salam a ranar Jamal, wanda kuma Imam Ali alaihi salam ya ba shi kulawa da Bahrain. Wannan akwai bahasi a kai, musamman wasu ruwayoyin sun yi ishara ta faɗa me yasa ita bata tafi ba, tana na Ummu Salama, tunda ta so ta zama cewa ta halarci yaƙin. Take cewa abin da yasa bata halarta ba saboda kar ya zama cewa ta saba ma umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su na su zauna gida, amma ba ta da abin da ya kai wa wannan ɗan nata da za ta haɗa shi da Imam Ali alaihi salam. Almuhimmu, Ibn Qutayba ya ƙara da cewa ɗanta Umar ya kasance tare da Imam Ali alaihi salam a yaƙin Jamal. Yake cewa Ummu Salama, wannan wata nukta ce muhimmiya a muhallin mu, cewa ta kasance bintu ammi Abi Jahal, ita ɗiyar baffan Abu Jahal ce. Wannan tun daga nan zai ƙara bayyana cewa musuluncinta zai iya zama ma Abu Jahal barazana, barazanar da zai iya ganin cewa fa ya bai kamata a ce a family ɗinsu irinta.
an samu
Ya ƙara mana da wani abu cewa ɗan uwanta Abdullah ibn Abi Umayya ya kasance a cikin Ƙuraishawa mai tsananin gaba da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Illa kawai daga baya ya musulunta kuma ya yi shahada a yau Ta'if. So wannan yana nuna kafin ya musulunta, musawwara ya za su yi ta'amuli da gogayya da ita na Ummu Salama
sakamakon musuluncinta,
sakamakon addininta. Kaga wannan a littafin da dai muka haska ɗazu ne, a taimaka a haska muna Al-Ma'arif ne na Ibn Qutayba, shafi na 136. Wannan kaga ya ƙara daidai da wannan ibara ɗin, mun ƙara ƙissa ɗinmu ta ƙara faɗaɗa kuma tana ƙara neman kammala. Abu Salama ɗin nan malamai sun yi magana a kan shi, wanda yana da baiwawaki ne insafi da zai zama cewa za mu kalla zai zama magana a kan shi mai daɗi. Tunda muka fara maganar iyayen nan namu waɗanda suka aure su, ba a samu wani da aka yi magana mai daɗi irin wanda aka yi akan shi Abu Salama ɗin ba, alhaƙu wal insafu. Na kaga gara ma nana na Hafsa shi ma la aƙalla za a iya cewa shahidi ne, shi ma za ka iya cewa shahada ya almuhimmu azin kule. Illa kawai shi Abu Salama yana da baiwa wakilin insafi imtiyazoji. Wannan ya sa malaman nan ya zama suna cakuɗa magana shi, in suka zo magana shi su yi magana na Ummu Salama, in suka zo magana na Ummu Salama su shigo da shi, ko kuma abubuwan da suke da alaka da wannan. A taimaka haska mana wannan ibara. Yake cewa fakana awwala man hajara Abu Salama ibn Abdul Asad ila al-Madinati. Hajara ilaiha qabla al-aqabati al-kubra bi sanatin. وقد كان قدم من الحبشة مكة فآذته قريش، وبلغه أن جماعة من الأنصار قد أسلموا فهاجر إلى المدينة. فعن أم سلمة قالت: Lamma ajma'a Abu Salama al-khuruja rahala li ba'irahu thumma hamalani wabni alayhi thumma kharaja bi yaquduni falamma ra'athu rijalu bani al-Mughira qamu ilayhi faqalu hadhihi nafsuka غلبتنا عليها هذه على ما نتركك تسير بها في البلاد فنزعوا خطام البعير من يده فأخذوني منه وغضب عند ذلك رحط أبي سلمة فقالوا والله لا نترك ابننا عندها إذ نزعتموها من صاحبنا فتجاذبوا ابني سلمة حتى خلأوا يده وانطلق به بنو عبد الأسد وحبسني بنو المغيرة عندهم فانطلق زوجي إذ فرقوا بيننا فكنت أخرج كل غداة فأجلس بالأبطح فلا أزال أبكي حتى أمسي سنة أو قريبا منها حتى مر بي رجل من بني عمي فرحمني فقال ألا تخرجون من هذه المسكينة ففرقتم بينها وبين ولدها فقالوا لي الحقي بزوجك ورد بنو عبد الأسد إلي عند ذلك ابني فارتحلت بعيري ثم ودعت سلمة في حجري وخرجت أريد زوجي بالمدينة وما معي أحد من خلق الله. Har zuwa ƙarshen ibara ɗin.
Na'am.
Wannan ibara ɗin ita ma tana ƙara bayyana mana wasu abubuwa da a baya ba a yi ishara da nuni ya zuwa gare su ba.
Na'am.
Za mu iya zuwa hutu mu dawo Malam Shamsu.
To insha Allah kafin malam za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai ku yi bayanin shi wannan matanin insha Allah.
Ba matsala.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutun rabin lokaci, muna fata za ku dakace mu insha Allah. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan auren manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma hikimar da take ciki, inda yau su malam suke mana bayani dangane da Ummu Salama. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Akramukumullah, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci.
To barka ka dai Malam Shamsu.
Na'am, kun ɗauko bayani tiryan tiryan dangane da tarihin ita Ummu Salama da kasancewarta a hijirar da ta zuwa Habasha da abin da ke da alaƙa da wannan. Sai ya zama na cewa ga wannan dogon matani da kuka karanta ba ku yi bayanin shi ba, muka ji hutun rabin lokaci. Insha Allah su malam za su iya ɗora masu kallon mu inda suka tsaya.
To insha Allah malam. Wannan matani din yake cewa fakana awwala man hajara Abu Salama ibn Abdul Asad ila Madina, shine mijinta na farko, shine farkon wanda ya fara hijira zuwa Madina.
Wannan yana cikin darajoji da kuka ce yana da kenan wasu.
Wasu imtiyazoji baiwawaki da Allah ya mishi, shine farkon wanda za a iya cewa ya yi hijira zuwa Madina.
Na'am.
Yake cewa hajara ilaiha qabla al-aqabati al-kubra bi sana. Ya yi hijiran ne kafin Aqaba ta biyu da shekara ɗaya. Bayan ya dawo daga Habasha ya dawo garin Makka, fa'azathu Quraishun, Quraishawa sai ya zama cewa sun cutar da shi, tunda al'umman musulmi ga baki ɗaya Quraishawa sun azabtar da su, sai suka yi mashi wata cutarwa, cutar wadda ya ga cewa yana da buƙatar ya sake komawa wani guri,
Ya yi kuma wata hijira kenan.
ya sake yin wata hijira. To a lokacin da ya samu labarin cewa wani gungu daga cikin Ansaru sun karɓi addini, kawai sai ya ga bari ya tafi zuwa Madina, saboda haka sai ya hijira zuwa Madina.
Na'am. Ok, kenan bayan dawowar shi daga Habasha.
Bayan ya dawo Habasha ya dawo garin Makka.
Aha.
To bayan Makka ɗin ga zama cewa an sake cutar da shi, kuma ya samu labari akwai waɗanda sun yi imani a garin Madina, sai ya bar garin Makka ya kama hanya zuwa Madina.
Na'am.
Saboda haka wannan shine farkon wanda ya fara yin hijira.
Madina. Hijira.
Nana Ummu Salama sai ya zama cewa ta ba da labarin cewa ya so ya zama cewa tare da ita ya hijira din. Tunda a waccan ibarar da muka karanta ta Ibn Kasir Ya ke cewa sai ta bi shi, wanda dama tana ishara da nuni da cewa ba tare suka yi ba. Take cewa a lokacin da ya zama cewa Abu Salama ya shirya fita, sai ya zama cewa ya yi tanadin raƙumi da zai zama cewa zai fita tare da iyalin shi. Sai ya zama cewa ya ɗaura ni da ni da ɗana, kuma sai ya fito yana jan raƙumi ɗin. A lokacin da wasu mazaje daga cikin Banil Mugira, 'yan uwan ƙabila ɗin su na Ummu Salama, suka gan shi, sai suke ce mai, wannan kai kanka ba mu da iko da kai, ka yi galaba a kanmu, ba mu da yadda za mu yi da kai, amma wannan 'yar uwar tamu muna da iko da ita, me yasa yanzu za ka zo ka ɗauke ta ka bar gari da ita? Kai ba mu da iko da kai, amma 'yar uwanmu muna da iko a kai. Wannan yasa sai suka ce lalle ba zai tafi da Nana Ummu Salama ba. Wannan yasa a dunkule da ƙarfi da yaji suka raba ta da miji ɗinta. A lokacin da wani gungu daga cikin ƙabila ɗin Abi Salama su kuma suka ga yadda aka yi cewa 'yan ƙabilar Nana Ummu Salama sun zo sun ƙwace ta a hannun ɗan ƙabilar su, sai suka ce ɗanta Salama shi kuma ba za su bari ta tafi da shi ba, tunda ba yanda za a yi su raba
ta da mijinta,
su raba ta da ɗan uwansu, su kuma su bar jininsu ya tafi zuwa gurin 'yan uwanta. Saboda haka su ma suka karɓi menene ɗan uwansu, suka karɓi ɗan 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 uwansu. Wannan sai ya zama cewa an raba su. Shi Abu Salama ya kama hanya, Nana Ummu Salama an karɓe ta, shi kuma wannan yaro dangin shi sun karɓe shi. Wannan yasa sai ya zama a ƙarshe miji ɗin ya tafi. Take cewa na kasance safe da yamma nakan zauna a Abtah, ina ta yin kuka, wanda na yi kusan shekara haka ko kusa da shekara. Wannan shi kan shi wani abu ne da musawwara shi ya mutum zai je, kuma gashi yanayi ne, yanayi ba mai daɗi ba, musamman muka ƙara sawara cewa sun yi gudun hijira a Habasha, kuma da waɗannan ruwayoyin da ita na Ummu Salama take ba da irin yadda suka je suka tarar da Habasha ɗin. So kuma yanzu gashi an dawo, gashi mijinta ya tafi an raba ta da shi, ga ɗanta an raba ta da shi.
Zahi bisa zahi.
Kaga zai zama zafi akan zafi. Take cewa haka nake har ya zama cewa an samu wani daga cikin ƙabila ɗin baffana ya ga tausaina, ya je yawa sauran dangi da 'yan uwa magana, wannan miskina ɗin me yasa za ku raba ta da
mijinta?
Ɗayanta? Ɗanta ma ya fara magana, tunda kaga shi raba ta da yaro ɗin zai fi zafi akan raba ta da miji ɗin. So sai yake cewa me yasa kuka raba ta da ɗanta? A ƙarshe dai da ya sa bakin shi sai 'yan uwan suka ga cewa to ba matsala, sai suka ce yanzu kina da yanci da walwala, za ki iya bin mijinki. So su kuma Banu Abdul Asad ɗin suka dawo mata da yaro ɗin. Daga wannan lokacin ya zama cewa ta yi shiri, sai ta ɗaura shi Salama ɗin a kan raƙumi ɗin, sai ya zama cewa ta kama hanya zuwa Madina. Ta ce a fitatta, a farkon fitatta ba wani wanda yake tare da ita a hadun, kawai daga ita sai ɗanta ne, har zuwa ƙarshen kissa ɗin da shi malamin ya kawo da har ya zuwa yadda za ta kai Madina. Wanda muhallin shahid ɗina ba shine ya za ta kai Madina ɗin ba, muhimmi wannan bayani ɗin. Wannan matani ɗin wa ya kawo shi ne? Gangaren ne Az-Zahabi. Ku taimaka ku haska mana Tarihul Islam ne na Shamsuddin Az-Zahabi, wafatinsa shekara ta 748, ta hakikin Umar Abdulsalam ne, bugun Darul Kitab al-Arabi ne, Beirut, bugu na ɗaba a tafi biyu, bugu na biyu a shafi na shekara ta 1413, wanda ya daidai da 1993 miladiya kenan. Littafin yana da juzu'i 52, juzu'i na farko shafi na 312. Wannan kaga ya ƙara muna wasu abubuwa da ya zama cewa ibarorin da muka karanta a baya ba sa ɗauke da shi. A wannan ibara ɗin ya ƙara da cewa, ku taimaka ku haska mana, Abu Salama Abdullah ibn Abdul Asad ibn al-Hilal ibn Abdullah Marja Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Badr, wa huwa ibnu ammati nabi sallallahu alaihi wasallam wa akhuhu min ar-rida'a, wa ummuhu Barra bint Abdul Muttalib min as-sabiqin al-awwalin. Shahida Badran wa tazawwajat Ummu Salama ba'dahu bin nabi sallallahu alaihi wasallam wa rawat anhu al-qawla inda al-musiba. Gangaram ya ƙara mana da cewa a lokacin da ya zo wafatin, shekarar da Abu Salama ɗin ya yi wafati, ya yi bayanin nasaba ɗin shi, sannan da bayanin da dai mun ambata a baya, shi ɗan baffanyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuma ɗan uwar shi ne a shayarwa. Mahaifiyar shi ita ce Barra binta Abdulmuttalib, ya Abdulmuttalib. Ya ƙara da cewa mina sabiqin al-awwalina, yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna, wanda sabiquna al-awwaluna min al-muhajir, to Abu Salama yana ciki. Shahida Badaran, ya halarci yaƙin Badar, wanda kaga shi ma ƙarin falala ce, musamman da ya zama a duniyar sunna akwai ruwayoyi akan wanda suka halarci yaƙin Badar. Yake cewa bayan wafatin shi, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure na Ummu Salama. Ya ce kuma tana da ruwaya da ta ruwaita daga shi a mijin nata na farko akan musiba. Wannan yana ta ishara, malaman nan suna ta gaya ma cewa ruwaya din tana da kima da muhimmanci, musamman ma da ya zama ta hanyar ruwayan ne za a fahimci ya auren nata ya kasance da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ibara ɗin kaga ta ƙara mana da cewa Abu Salama yana daga cikin sabiqun al-awwalin. Wannan littafin Zahabi ne dai wanda muka haska ɗazu, a juz'i na 2 a shafi na 127. Wannan kaga zai zama cewa ƙari akan abubuwan da malamai suka faɗa, miza da baiwar da wannan mijin nata na farko yake da shi tana ƙara bayyana, kamar yadda ita kuma ya yanayi da take a ciki zai ƙara bayyana, wanda nan gaba zai zama cewa ya taimaka mana sosan gasken gaske gurin yin bayani akan natijar da malaman da muka ambata a farko-farko suka faɗa. Ya ƙara da cewa tazawwajan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Ummu Salama Ummul mu'minin Hinda binta Abi Umayya القريشية المخزومية، وكانت قبله عند ابن عمة النبي صلى الله عليه وسلم أبي سلمة عبد الله بن عبد الأسد، وأمه برة بنت عبد المطلب، وهاجر بها إلى الحبشة فولدت له هناك زينب، وولدت له سلمة وعمر وضرة، وكان أخا النبي صلى الله عليه وسلم من الرضاعة، أرضعتهما وحمزة ثويبة مولاة أبي لهب. ويقال إنه كان أسلم بعد 10 أنفس، وكان أول من هاجر إلى الحبشة، ثم كان أول من هاجر إلى المدينة. Har ya zuwa abinda ya faɗa a kan shi, yake cewa wa kanat min ajmalin nisa'i wa hiya akhiru nisa'ihi wafatan. Gangaren ya ƙara mana da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya auri Ummu Salama, uwar muminai, wanda kaga a nan daidai da matanonin da muka karanta ba mu karanta wanda ya bayyana sunanta ba, yake cewa sunanta Hindu bintu Abi Umayya, Baƙuraishiya ce, Makhazumiya ce. Kafin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ta kasance a gurin ɗan baffanyan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi Abi Salama Abdullah ibn Abdul Asad. Mahaifiyar shi Barra ce diyar Abdul Muttalib. Wa hajara biha ila al-Habasha. Abu Salama ya hijira tare da Nana Ummu Salama zuwa Habasha. Fa waladat lahu hunaka, a can ta haifa mishi ɗiya mai suna Zainab.
Sannan kuma ta haifa mishi Salama, ta haifa mishi Umar da Durra. Kaga ya ƙara muna adadin yara ɗin. Ya kasance shi Abu Salama ɗan uwa ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ɗan uwa na shayarwa. Yake cewa Suwaiba ta shayar da ma'aiki, ta shayar da shi da Hamza, wacce take kuyanga ce ta Abi Lahab. Wannan wala Allah waɗanda ba su kalli bahasin shayarwar mu ba, mun faɗa a ce Suwaiba ta shayar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mun yi bahasi, wanda bai ji bahasin da muka yi ba zai iya zuwa ya koma a can ya ji, wanda mun faɗa alhaƙu wal insafa akwai bahasi a kai, akwai alamar tambaya a kai cewa da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Amma mun faɗi abubuwan da suka kyauta da cewa a dunkule a wancan bahasi din, saboda na san a bisa ɗabi'a wala Allah wani zai iya zuwa a fara min tambayoyin fiqihu, to ya halatta ma'aiki ya aure ta ko bai halatta ba? So wannan kaga ba malaman dole kaga zai zama cewa sun yi bahasi, kuma tunda ya tabbata ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya aure ta, wannan yana nuna cewa ya halatta ga wanda ya yarda cewa ita Suwaiba ɗin ta shayar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wanda mun faɗa la alhaq wal insafa akwai bahasi akai. Ba muna cewa wani kar ya yarda ba ko kuma la ba dalili ba na koda ta shayar da shi. Su ma malaman nan masu faɗar ta shayar da shi sun san cewa tunda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya auri na Ummu Salama ba wani menene iskaliya akai. Yawa, so wannan ina faɗa ne tunda wani lokaci wani zai iya zuwa, ba ina cewa wai akwai matsala ba ne a irin wannan auren ba fa, lala, ba haka nake cewa ba. La, ina cewa mu asasan wanda ya yarda ne za a in an wani yayi mai irin wannan tambayar zai ya ba da, zai zama ya ba da amsa. So wannan tambaya ce da kuma a irin da zihiniya ɗin mutanen mu take, wani za ta iya zo mishi a ƙwaƙwalwa. So ba ina cewa mushkila ba ne fa ko har ga wanda ya yarda, tunda duk waɗannan malaman sun yarda kuma kada'an ba wani mushkila a kai. Yake cewa mahaifiyar shi Barra ce diyar Abdulmuttalib, kuma ya hijira tare da Ummu Salama zuwa Madina. Ta haifa mishi, yawa muna magana cewa ɗan uwan ma'aiki ne a shayarwa. Suwaiba ta shayar da shu biyu ne da har da Hamza, wacce take kuyanga ce ta Abu Lahab. Yake cewa wa yuqal, ana cewa ya musulunta ne bayan mutum 10 sun musulunta. Wannan kaga yana cikin farko farkon musulunta. Wa kana awwala man hajara ila al-Habasha. Wannan ibarar tashi tana nuna cewa la ko zuwa Habasha fa shine wanda ya fara yin hijira zuwa Habasha. Zai zama duk waɗanda suka tafi zai zama cewa ya riga su hijira zuwa Habasha. Thumma kana awwala man hajara ila Madina, kuma haka shine farkon wanda ya fara hijira zuwa Madina. So a nan yayi bayanin cewa an ji mishi rauni a lokacin Uhudu har ya zuwa dai wafatin shi. Yake cewa a lokacin da ya wafati sai ya zama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aure Nana Ummu Salama. Ya ce wa kanat min ajmalin nisa, ta kasance tana daga cikin mata kyawawa, kuma ita ce ƙarshen mace a matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ta yi wafati. Wannan yana nuna da ta fi su tsawon rai. Wannan kuma kaga wannan zai ƙara nuna musamman ajiyar da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bata na turba ɗin Imam Husaini alaihi salam. Wallahi ina kawo shi ne saboda muna cikin munasaba ɗin, so da kuma abubuwan da suka biyo baya na rawar da ta taka a kan al'amarin Imam Husaini alaihi salam, wanda ba shakka ba kokwanto za ka iya cewa alaƙar ta da jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam alaƙa ce ta musamman, wanda ba mubalaga ba cika baki in ka ce duk cikar matan ma'aiki ba waɗanda iyalan gidan annabin suke da alaƙa da shi suna na Fatima, Imam Ali, Hassan da Husaini irin na Ummu Salama. Wannan bahasin shi a muhallin shi. So wannan yana kaga Zahabi yana cewa ita ce ƙarshen matar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a barin duniya. Wannan a ina ya zo? Tarihul Islam daidai na Zahabi, wannan littafin da muka haska ɗazu, juz'i na 2, shafi na 256. Wannan kaga yana ƙara fito mana da abubuwan fili. Muka je magana ta gaba wacce zuwa yanzu wannan abubuwan da muka karanta sun wadatar, za su iya ba mu dama mu yi bayanin ya auren ya kasance daidai da yadda malamai ɗin suka faɗa. Gangaren Hafizu Ibn Kasir yake cewa qultu wa kanat qablahu 'inda zawjiha abi auladiha أبي سلمة ابن عبد الأسد، وقد كان شهد أحدا كما تقدم، وجرح يوم أحد فداوى جرحه شهرا حتى برئ، ثم خرج في سرية فغنم منها نعما ومغنما جيدا، ثم أقام بعد ذلك 17 يوما، ثم انتقض عليه جرحه فمات لثلاث بيقين بثلاث بقين من جمادى بثلاث بقين من جمادى الأولى من هذه السنة. فلما حلت في شوال خطبها رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى نفسها بنفسه الكريمة، وبعث إليها عمر بن الخطاب في ذلك مرارا، فتذكر أنها امرأة غير، أي شديدة الغيرة، وأنها مسبية، أي لها صبيان يشغلونها عنه ويحتاجون إلى مؤونة تحتاج معها أن تعمل لهم في قوتهم. فقال: أما الصبية فإلى الله وإلى رسوله، أي نفقتهم ليس إليك، وأما الغير فأدعو الله فيذهبها. فأذنت في ذلك وقالت لعمر آخر ما قالت له: قم فزوج النبي صلى الله عليه وسلم، تعني قد رديت وأذنت. فتوهم بعض العلماء، kafin mu bari mu yi bayanin wancan sannan mu zo tawahumin da Ibn Kathir yake cewa wani ba'alin malamai sun yi. Ya ce qultu, na ce, wanda yanzu kaga zai bayyana shi natijar da ya kai ya zuwa gare ta. Yake cewa Nana Ummu Salama ta kasance kafin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam gurin mahaifin 'ya'yanta Abi Salama, wanda yake Ibn Abdul Asad ne. Ya ce kuma ya kasance cikin waɗanda suka halarci yaƙin Uhudu kamar yadda bayanin shi ya gabata. An ji mishi rauni a Uhudu, kuma sai ya zama cewa an yi mishi magani. A maganin da aka yi mishi har ya samu sauƙi. Daga baya kuma ya zama cewa ciwon ya sake motsawa, sai ya zama cewa ya bar duniya sakamakon wannan rauni ɗin.
Na'am.
Yake cewa bayan Shawwal ya kama, khatabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila nafsiha bi nafsihi alkarima. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya nemi aurenta. Ya ce a gurin neman aure ya tura da khalifa na biyu, ba kuma so ɗaya ba ya ta tura shi. Amma Nana Ummu Salama duk lokacin da Umar ya zo takan ba shi amsa, da wannan amsar take nuni da cewa ga abin da yake hana ta, ba wai ba ta so ta karɓa aure da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne, amma akwai wasu abubuwa da suka shagaltar da ita wanda ita tana ganin bai kyautu da dacewa ba a irin wannan halin ya zama cewa ta karɓa.
Na'am.
Dalili na farko shine abin da malaman nan suka kira da ghaira, wanda ya yi ƙarin bayanin shi da cewa tana da tsananin kishi. Illa kawai in muka kalli abin da malaman suka faɗa a tarihi, da gaske ne tana nufin tana da tsananin kishi? Wa illa da abubuwan da tarihi yake ta gaya mana a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na kishi da sauransu, akwai ta a ciki. Wannan yasa wasu malaman suke cewa la, shi ba tana so ta faɗi wai kishi da ma'anar shi wannan kishin na mata ba. Tana so ta yi nuni da cewa auren ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wani abu ne da yana da kima da daraja, kuma zai iya sama ma mutum matsayi a gurin Allah, babban matsayi, amma kuma yana da haɗari.
Wanda in mutum ya yi wasa zai iya tsintar kanshi a musibar da ta fi sauran musibobi.
Kamar yadda Alkur'ani yana ta'ayidin wannan magana.
Wanda Alkur'ani ya faɗa, kuma wanda shi ma nan gaba Ibn Kasir ɗin zai kawo ruwayar da take bayyana haka ɗin. So wannan ina yin bayanin shi da wannan sura ne cewa shadidatul ghaira tana so ta ce ma'aiki lokacin da mace ta yarda ta zama matar shi. Wannan yana nuna in ta kiyaye haƙoƙi na addini, wannan ƙaɗan alkhairi ne da ba wani alkhairi da ya kai shi. Amma in ta kuskure ba, bata kiyaye ba. Alƙur'ani dama ya faɗa da ne in suka yi, suka ji in taqaitun in suka ji tsoron Allah, ladarsu za ta zama ninkin ba ninkin ne. Haka in ya zama ba su ji tsoron Allah ba, ladarsu za ta, akubarsu za ta zama menene? Ninkin ba ninkin.
Linki
So ita tun kafin ta shiga gidan ta tsaya ta kalli wannan cewa eh, da gaske akwai wannan falalar fa, amma fa amma fa mace tana da buƙatar ta natsu fa, ta kiyaye kafin ta samu falalar.
muƙabilin wannan
In ko bata samu, in bata kiyaye ba, wannan yana nuna to gara ma ta yi zaman ta bata cikin gidan ma'aikin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda zai zama yanzu da gaske a zahiri ta shiga uyayen muminai, amma in ta kasa kiyayewa fa
akwai matsala.
akwai matsala. Wannan kaga uzuri na farko. Na biyu, cewa tana da 'ya'ya, wanda 'ya'yan nan ita take shagaltuwa da kulawa da su, wanda suna da buƙatar kulawarta da ɗawainiyarsu, wanda karɓa ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan zai zama cewa ta ƙara mishi ɗawainiya. So sai ya zama cewa duk lokacin da Khalifa Umar ya zo takan ba da waɗannan uzurorin guda biyu, wanda a ƙarshe daidai da zakirin magana shi ya yi kama da a ce Khalifa Umar ɗin ma'aiki ya sake turawa ya gaya mata cewa abin da ya shafi wannan gaira ɗin kar ta damu, zai roƙa mata Allah, Allah ya tafiyar mata da ita.
Uzurora.
Wala Allah wani zai iya cewa ila ba matsala ko da da wannan ne, amma ita me yasa da aka je gidan ba a ga nata ya bayyana wannan mai tsadan ba? Saboda ma'aiki ya mata addu'a ya ta tafi. Illa kawai shi za a iya ce ma wanda ya faɗi wannan, me yasa sauran bai yi musu ba? Kaga zai iya ba da amsa ya ce ai ba su ce ma'aiki ya musu ba, su ma da sun ce musu da ya yi musu. So illa kawai wannan ina faɗa wani zai iya kaddara shi a haka, amma a bayanin da na yi kaga zai zama cewa ma'aiki yana ba ta tabbaci ne cewa la kar ta ji wannan tsoro, abin da take ji ma tsoro ita ba za ta faɗa a cikin shi ba.
Na'am, insha Allah
Wannan kuma kaga shi kuma zai zama mukamin ya fi wancan na farko girma insafi.
Insha Allah gafarta malam, za mu je hutu rabin lokaci, in muka dawo wala Allah in ba mu samu kira ba sai ya san an dora ko kuma kayan mu samu kira.
La mushkila malam, mun dawo. Ba damuwa.
Masu kallon masu girma, za mu je hutu rabin lokaci insha Allah, muna fata za ku dakace mu. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun wato tsakiyar lokaci idan tabiri ɗin ya inganta. Muna tattaunawa ne akan auren manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma hikimar da ke cikinsa, inda a yau su malam suke mana bayani dangane da uwar muminai wato Ummu Salama. Muna fatan kasancewar ku tare da mu insha Allah har zuwa ƙarshen wannan shiri naku na yau. Har wala yau lokaci ne na kiran ku insha Allah, akwatin mu a buɗe yake, muna sauraron kiraye-kirayen ku. Akarmukumullah, barkanmu da dawowa hutun tsakiyar lokaci idan ta'abiri ɗin ya inganta.
To malam Shamsu, barka ka dai, to barka ka dai malam.
Sannun ku dai. Na'am, kuna bayani sai ya zama na cewa lokaci ya yi mana hali ne dangane da sharhin da kuka yi akan kishin ita Ummu Salama, ko mu ce dalilai wanda ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya turo sahabi Umar a lokuta mabambanta neman aurenta, amma tana ba da uzuri, sai ya zama na cewa lokaci ya yi mana halin shi insha Allah za ku dora.
To Malam Shamsu, kafin masu lokacin, muna maganar yake cewa abin da yake da alaƙa da yaranta Wannan nauyin kula da su na Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So kada ta ji tsoron wannan cewa tana da iyali. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam baya kallon shi a matsayin wani nauyi da ta ƙara mishi. Na wani abu ne da Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da ya shafi ciyar wasu za su ɗauka.
Na'am.
Wannan yasa a baya ya zama cewa Umar ɗin sukan kira shi da rabibin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, so renon ma'aikin shi ɗan nata.
Shi ɗanta kenan.
Shi kuma abin da yake da gaira kishi, shi kuma ma'aiki ya ce mata zai kira, zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya zama cewa ya kusan mata da shi.
Iyaye mata.
Fa'adhinat fi dhalika, daga wannan lokacin da ta samu tabbacin waɗannan abubuwa, tunda menene abin da ya hana ta waɗannan abubuwan guda biyu.
Guda biyu.
So tunda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo mafita a kai, sai ya zama cewa ta karɓa.
Na'am.
Fa'adhinat fi dhalika, sai ta yi izini a yin aure ɗin. Wa qalat li Umar akhira, wannan wa qala li Umar akhira, sai ta ce, kaga zahiri za a ce sai ta ce ma menene wani Umar, Umar wani Umar. Kaga abu na farko da zai fara zuwa sai ta ce ma wani Umar, wanda kaga ba khalifa Umar din ba. Ma qalat lahu, abin da ta faɗa akan shi cewa qum, tashi, bazawwijin nabiyya, ka aurar da ma'aiki, wanda tana nuna yanzu ta yarda ita kuma ta wakilta shi a matsayin wakilinta. A nan Ibn Kasir yake ƙoƙari ya bayyana wani abu da kuma yana da alaƙa da wannan, wanda za a taimaka a haska muna. Yake cewa fatawahama ba'dul ulama annaha taqulu libnaha Umar ibn Abi Salama wa qad kana idh dhaka sagiran la yali mathaluhu al-aqda wa qad jama'atu fi dhalika juz'an mufradan bayyantu fihi as-sawaba fi dhalika walillahi alhamdu wal minna. Yake tawakkumin da wasu malamai suka yi wa qalan li Umar akhira, suka ce tana nufin ɗanta Umar fa ta ba shi wakilcin ɗaurin auren, tunda mun fata tana da ɗa Umar, saboda haka ta ba wannan ɗan nata wakilcin ya ɗaura mata aure. Wannan a makarantar mu wani al'amari ne mai sauƙi, bai da buƙatar kuma jijiyar wuya, tunda ɗaurin auren nan mata da miji ne suke da hakkin yin shi. Gudanar da sigar ɗaurin auren nan su ne za su yi kayansu, amma kuma za su iya wakilta wani ya yi. So kowa suka wakilta zai wakilce su ne gurin menene ɗaura auren, ba wai da ma'anar mai ɗaura ma mutum aure ba waliyin shi ba ne. La, ba shi ne waliyin shi ba. Kowa muhimmi ko da waliyin, me yasa iyaye suke jibinta al'amarin? Saboda a haƙiƙanin gaskiya suna ganin cewa da kai da kaya in muka yi yaran malam Bahaushe, wa illa waɗanda suka san fiƙihun makarantar mu ko da iyaye ne, to suna karɓar izini a gurin yarinyar da za su aure, da gaske 'yarsu ce, amma a asali ka'ida ita ce mai auren, so sukan karɓi wakilci daga gurinta ko da ko iyayenta ne.
Kuma na kuma
Balantana wanda ba ba zumunta iya ba ta baba ya zo ya ɗaura mata aure. So wannan yana nuna cewa duk wanda ta ba izini ba wani mushkila a kai, tunda ba yana nuna waliyinta ba ne ko majibincin al'amarinta ba ne. Saboda haka malaman nan suke cewa ɗanta Umar ɗin ta ba izini ya zama mata wakili, ba sahabi Umar ba.
ba sahabi Umar ba da aka aiko neman aure.
La, shi ma Ibn Kasir ai bai ce sahabi Umar ba ne. Shi me dalilin Ibn Kasir na cewa la, ba zai yi ta ba ɗanta Umar wannan aikin ba? Me yasa? Saboda a wannan lokacin yaro ne ƙarami wanda irin shi ba zai iya ijra'in siga ba, ba zai iya wakiltar ɗaurin aure ba, tunda yaro ne ƙarami.
Ɗaura aure.
So kaga ya karɓi wakilci wani abu ne da bai da sauƙi. Ya ce na tattara bahasi akan wannan kuma na tabbatar da abin da yake shine daidai, walillahi alhamdu wal minna. A nan sai ya ci gaba da cewa shi Ibn Kathir ɗin, wa anna alladhi waliya aqdaha alaihi Ibnu haku taimaka ku haska muna, Salama ibn Abi Salama wa huwa akbaru waladiha. Ibn Kathir yake cewa to yanzu a ƙarshe wa ya jibinci ɗaurin auren nan?
Ya ce wanda ya zama waliyinta. Kaga da mu ne a ibaran mu za mu ce wanda ta ba wakilci.
Wakilinta.
Wakilinta ne, ba wai waliyinta ba. Ya ce wanda ya zama cewa waliya aqdaha, ya jibinci al'amarin ɗaurin aurenta, shine ɗanta ya shi Salama ibn Abi Salama, wa huwa akbar waladiha, kuma shine babban ɗanta. Wasaga hadha la'anna abahu ibn ammiha falal ibn wilayatu ummihi. Kaga Ibn Kasir tunda ya ɗauka wanda zai yi ijra'in siga ɗin dole ya zama yana da wilaya. Wannan yasa ya kawo dalili wanda lamu a makarantar mu a fiqhun mu wani al'amari ne mai sauƙi. Dama wa ya ce mai wilaya yake ɗaura auren nan? Mata da mijin nan za su ɗaura aure kuma za su iya wakiltawa. Za ta iya wakilta shi ta ce ya ɗaura, ya karɓa, ya menene, ya bayar, ya karɓa. Shine mai bayarwa, shine mai karɓa. Kamar yadda shi ma zai iya wakilta ta, ta bayar ta karɓa a maimakon shi. So kowanne da sigar shi. Wannan yana so in ce ma fiqhiyyan mu ba mu da wani ta da jijiyoyin wuya ko kawo dalili, bai buƙatar dalili. Ita ce take da aikin ɗaura auren nan, za ta iya wakilta duk wanda ta ga dama ya yi mata ijra'in siga, sai ta wakilta ɗanta. Kuma ɗanta da ya zama ya gudanar da siga ɗin nan, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai ce yaro ba ne.
Ya karɓa.
La, ya karɓa. So sai ya zama cewa wa ya aurar da ita? Ɗanta ya aurar da ita muka yaran Ibn Kasir. Amma in aka yi yaran mu, la, ɗanta wakilinta ne a gurin menene faɗar siga aure ɗin.
Aurenta.
So wa kaifa kan, duk yanda al'amarin ya kasance da bayanin da Ibn Kasir ya yi da wanda a makarantar mu bayani zai tashi bai buƙatar dalili na me yasa ɗan zai wakilta, duk wanda mutum ya ɗauka.
Ya kasance.
Almuhimmu kaga ɗanta shine wanda ya jibinci al'amarin aurenta, shine wanda ya wakilce ta a ɗaurin aure.
Aurenta.
A nan Ibn Kasir yana so, tun da kaga yanzu ya ce kultu. So wala Allah wani zai iya zuwa ya ce wannan kultun naka tana da buƙatar ka ƙarfafa ta da dalilai.
Dalili.
Yake cewa qala al-imamu Ahmadu, musamman ma a can baya yayi alkawari zai kawo ruwayar Abi Salama din. Yake cewa an Ummi Salama qalat atani Abu Salama yawman min inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala laqad sami'tu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qawlan sarartu bihi qala la yusibu ahadun min almuslimina musibatun fayastarji'u 'inda musibatihi thumma yaqulu allahumma ajurni fi musibati wa khluf li khayran minha illa fu'ila bihi. قالت أم سلمة فحفظت ذلك منه. فلما توفي أبو سلمة استرجعت وقلت اللهم أجرني في مصيبتي وخلف لي خيرا منها. ثم رجعت إلى نفسي فقلت من أين لي خير من أبي سلمة؟
Salam.
فلما انقضت عدتي استأذن على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daidai da inda matanin suka yi mai wasali. Wa ana adbughu ihaban li faghasaltu yadi min al-qaradi wa adhintu lahu فوضعت له وسادة قضم حشوها ليف فقعد عليها فخطبني إلى نفسي. فلما فرغ من مقالته قلت يا رسول الله ما بي ألا تكون بك الرغبة، ولكن امرأة بي غيرة شديدة فأخاف أن ترى مني شيئا يعذبني الله به، وأنا امرأة قد دخلت في السن وأنا ذات عيال، فقال: أما ما ذكرت من الغيرة فسيذهبها الله عنك، وأما ما ذكرت من السن فقد أصابني مثل الذي أصابك، وأما ما ذكرت من العيال فإنما إيالك إيالي. فقالت: قد سلمت لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Mm.
Wannan ibara ɗin, wannan ruwaya ɗin, kaga za ta ƙara fito da wasu abubuwa, har da bayanin da na yi. Wala Allah wani zai iya zuwa ya ce Judi kai ne wannan ma'anar girar ka ba ta cewa tsoro take yi ya zama ta saba ma Allah ko ma'aiki.
Mm.
La, ba ni na faɗa ba, Imamu Ahmad ya faɗa fa.
Mm.
La, kawai ni da Hausa na faɗa ne.
Na'am.
Yawwa, wala Allah ya zama da ƙarin bayani yadda masu kallo za su faɗa, amma ba ijtihadin Judi ba ne, kada wani ya ce Judi ne ya faɗa, saboda wala Allah wani zai iya cewa kila saboda tana na Ummu Salama, tunda kasan sun saba yi muna haka, su nuna ba tana jarra a wani guri, ba ta jarra a wani guri.
Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Imam Ahmad yake cewa daga ita na Ummu Salama take cewa akwai lokacin da Abu Salama din ya zo mata daga gurin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya bata labarin hadisi da ya ji daga ma'aiki, wanda kuma wannan hadisi din shi ya burge shi, cewa ba wani mutum da musiba za ta sama ya yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya yi addu'ar wa Allahumma ajurni fi musibati wa khalub li khairan minha, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mishi mafita.
Mafita. Mm.
Nana Ummu Salama take cewa wannan ruwaya din sai ya zama cewa na kiyaye ta. Wannan yasa a lokacin da Abu Salama ya yi wafati, me na yi? Sai na yi wannan inna lillahi din wa inna ilaihi raji'un, kuma na yi wannan addu'a din ta Allahumma ajirni fi musibati wa khalub li khairan minha.
Wa inna ilaihi.
Bayan ta gama take cewa sai na dawo ina tambayar kaina, min aina li khairun min Abi Salama?
Mm.
Ya za a yi in samu wanda ya fi Abi Salama? Wannan yana nuna ma da ishara da cewa mutum ne da ta ji daɗin zaunawa da shi,
Mm.
wanda kuma tana ganin ya za a yi ma ta samu wanda yake, musamman a irin shekarun da take da shi da 'ya'ya, wanda yake khairi, ya cika kwaliti ɗin da Abu Salama yake da shi har da ɗauri a kai.
Musamman la'akari da waɗancan darajoji da aka ambata na zaman shi farko-farkon da ya musulunta, hijira da abin da ya kama da wannan.
So kaga wani abu ne da ba ta tsammani ko zato ta samu wani wanda yake ya fi Abu Salama.
Mm.
Take cewa a lokacin da iddata ta ƙare, sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi izini, wanda wannan ruwaya din tana nuna la ma'aiki ba fa aika wani yayi ba.
Mm. Saɓanin ruwayan mu ta baya.
Saɓanin na farko ai Ibn Kasir bai ce ruwaya ba ce, ƙarshe dole ya zama zai nemo shi a ruwaya, amma kaga a iya matanin da muka karanta bai ce ruwaya ba ce ya ruwaita ba, tunda ya ce ƙulti na ce, illa ƙarshe natija zai zama dama a ruwayoyi zai zama cewa ya fito da waɗannan zantuka ɗin.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wannan yana ishara da nuni da cewa la ma'aiki ba aika waye ba fa, shi da kanshi ya zama cewa ya tafi, wanda shi ma farkon ibara Ibn Kasir tana ishara da haka, tunda da zai ƙyale mutane da duk mai jin larabci ba tare da ya ambaci sunan Khalifa Umar ba, me mutum zai ɗauka ma'aikin da kanshi ya tafi, musamman ma da yake cewa ya neme ta zuwa ga nafsi alkarima.
Mm. Mm.
Kaga wanda yake nuna zahirin al'amari shi da kanshi menene ya tafi, illa kawai wannan zahiri din zahiri ne da akwai nassi da yake gogiya, tunda ya ce ya tura Khalifa Umar miraran.
Mm.
Allahumma illa sai in wani zai yi jam'i ya ce ya tuttura shi da ya gama cewa bata ba da amsa ba, su wannan sai ya je da kanshi.
Ya je da kanshi.
Wannan kuma kaga in ya zama cewa akwai ruwayoyi masu tabbatar da ya tura Khalifa Umar, zai zama cewa an yi jam'i. Da ya zama ya ta tura Khalifa Umar, Khalifa Umar yana dawo mishi da abin da ta faɗa, sai ya ga to shi bari ya tafi da kanshi.
Mm. Mm.
Take cewa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi izini, so sai ya zama cewa tana aiki, ta ga akwai buƙatar ta aje aiki din. Ma'aiki ya shigo, ta shimfiɗa mishi abin shimfiɗa. Bayan ya an shimfiɗa mishi a lokacin sai ya zama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mata Ta yin aure. Falamma fariga min maqalatihi, lokacin da ta gama ya gama faɗa, sai take cewa, nake ce mishi, ya Rasulallah, ba wai ba na so ya zama cewa na kasance a cikin iyalanka ba, ba ina da gurin wannan, amma akwai abubuwa guda uku da suke hana ni. Na farko, ni mace ce mai kishi mai tsanani. Fa akhafu an tara minni shay'an yu'adhibuna Allahu bihi. Ina jin tsoro in yi ma wani abu wanda ƙarshe zai zama cewa Allah ya azabtar da shi. Shi ne da wannan abin da na faɗa. Cewa tsoronta ne wannan yasa ta ga tana da buƙatar taka tsantsan. Cewa ina tsoro da gaske kasancewa mace ta zama iyalinka wani abu ne da yake falala ne, amma da sharaɗi menene? Ta yi daidai. So ni ina jin wannan tsoro ɗin. Abu na biyu, wa ana imra'atun qad dakhaltu fi sinni. Mace ce da ni na manyanta, Shekaru na sun ja.
Shekaru na sun ja.
Wa ana zatu iyalin, kuma ina da 'Ya'ya.
'Ya'ya.
Faƙala ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mata, amma ma zakarti min al-ghaira, abinda kika faɗa na wannan tsoron da kike ji, so Allah subhanahu wa ta'ala zai tafiyar miki da shi. Wannan kaga ma'aiki yana ba ta garanti da tabbacin cewa ba za ta yi wani abu a gidan shi wanda zai zama sanadiyar Allah ya mata azaba ba. Kuma wannan ya fi a ce ya tafiyar mata da kishi kawai. Tunda wannan me yasa take jin tsoron kishin nata?
Saboda tsoron azaba In ta kauce.
Azaba. Sai yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai tafiyan miki da wannan. Tunda menene take tsammanin zai iya sanya ta azabar? Wannan kishi din, wanda insafi kamilan tana faɗar rayuwa ne a cikin gida ɗin, da kuma rayuwa ce da akwai abokanin zama a cikinta. So ba kowace mace ba ce za ta iya zuwa ma cewa ta iya ba da haƙƙi yadda ya kyauta da dacewa ba. Wanda ma'aiki yake cewa wannan abin da kike tsoro na kishi ɗin zai gusan miki da shi. A daidai fassarar da ƙarin bayanin da na yi, wannan yana nuna ya fi kishi faɗi fa.
Na'am, gafarta malam, mun samu sako daga yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wilaya TV, muna godiya da shirye-shiryenku, ina kuma gaisuwa ga Hujjatul Islam Muslim Sheikh Yusuf Judi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya taimaka ya ƙara mana son manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, daga Ɗanlami Direba Potiskum.
To muna godiya malam Ɗanlami, Allah saka da alkhairi. So almuhimmu kishi ne, duk ma'anar da mutum ya bashi mu muhim. Yake cewa wannan kishi ɗin da kike jin tsoron Allah ya miki azaba, Allah kada'an zai gudan miki, zai gusan miki da Lokacin su ne malam.
Muna da wani a kan layi, gafarta malam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, gafarta malam, sannun ku, muna jin ku insha Allah idan kuna jin mu, dawa muke magana?
Allah ka
Ina ga kaman ta yanke kenan.
Marasa shi.
Na'am.
Da fatan zai sake Gwadawa.
kira insha Allah. Da fatan za a sake gwadawa.
Wa amma ma zakarti min sinni, amma shekaru da kika faɗa kin manyanta.
To gafarta malam, gashi kuma za ku shiga bayani amma kuma lokaci ya riga ya mana hali.
Eh, na son gama tarjama ne, la mushkila, muna da rai da lafiya.
Na'am, a zama na gaba sai ya To insha Allah, gafarta malam, muna godiya sosai da waɗanga bayanai naku, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya.
sai ya zama mun kammala. To insha Allah malam.
Masu kallon masu girma, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri naku na yau. A madadin malamin da suka gabatar da jawabi, Hujjatul Islam Musulmi Sheikh Yusuf Judi, da kuma ni Shamsuddin Abdullahi da na jagoranci shiri, nake muku fata alkhairi. Sai Allah ta'ala ya haɗa mu da ku a zama na gaba bi iznillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.